Da yadda ake muƙabala, da yadda ake tattauna da mutane, da yadda ake yin abubuwa, zaka ji duk yadda yake koya ma. Kuma da yadda ake tashi yaƙar addini da masu addini ta koma hanya, da kuma yadda ake propaganda. Da haka zamanin midiya ɗin nan da kuke gani, dukkan mu sai mun kiyaye. Sai an ƙaga ma maganar da ka faɗa ba, sai an yanke ma maganar da ba ita kai ba. Sai an yanke ma. Ko yanzu maganganun da ake ta yi wanda ya hargitsa hazo na Sheikh Malam Lawan da ake ta yi, ai in ka duba maganar shi, in ka ji maganar na farko yana buga misali ne da ɗan Kala Kato da ya ce kaza, to kuma sai aka juye ta a matsayin shi ya ce. An turo mun cikakken maganar naji, kuma na kira shi na ce wannan maganar naji abin da ka faɗa, amma yana da kyau a fito a ƙarawa mutane bayani, ba don waɗanda suka firfito ba ɗin nan. Addini ba hayaniya ba ne ba, ba za mu kashe ka ba ne ba, za mu ƙona masallacinka, za mu ƙona gidanka, za mu menene. Ni dai abin da na yi imani na sani, ba yanda za a yi Malam Lawan Abubakar ya yi maganar da zai mummunan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana son shi, ba zai yiwu ba. Amma na yarda zai iya yin kuskure, zai iya lafazin yarinta za ta iya ɗaukar shi ya yi magana, za ta iya ɗaukar shi kuma zai iya yin kuskure, don ba annabi ba ne ba. Daka magana ce ɗaya biyu, in maganganun akwai kuskure akwai kuskure, in ba kuskure ba kuskure, haka suke a littafi amma ba su da ma'anar faɗa. Ba ma buƙatar wannan maganganun. Mu abinda muke buƙata maganganun addini da abubuwan da ya shafi aƙida da abin da ya shafi sallah, azumi da tarbiyya da ɓarayi da zalunci da kawai wannan muke buƙata. Shikenan, period. Amma a juya magana a ɗauke ta wani abu na daban. In ahlus sunna, in mu ba mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to dan me muka danganta kanmu da cewa ahlus sunna ne? Ba wani ahlus sunna da babu wani, shi yasa ma ai muka fita, ahlus sunna suka fita daban, saboda babu wani mai girma da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen su. Ruwayoyi kuwa suna nan da yawa sun inganta, amma ilimi ilimi ne da abubuwa, da lokacin da zaka faɗa da wajen da zaka faɗa. Akwai hadisai da yawa, hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ingantattu ne sun yi inkari. Aisha da aka zo aka ce mata radiyallahu anha, ummina Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a kazare, haka tace kalla, haka tace a'a, hadith, tace wa Ibn Abbas hadithu an-nasa bima yaqilun, ka rinka faɗa mutane abin da za su iya ganewa, kana so su ƙaryata Allah da manzansa. Haka ba mu wani yanzu ba ruwanmu da wani magana an yi fitsari a kaza an yi, ba shine issue ba, ba shine issue ba. Duk wannan issue din na hadisin Ummu Haramin, na hadisin fitsari a tsaye, na hadisin iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai ahlus sunna suna da hankali ya kamata su daina tattauna su ma. Wayannan ba su ne sunna ba, ba su ne ɗariƙa ba. Sunna daban, ɗariƙa daban, ku zo ku tattauna menene addini, menene sunna, menene ɗariƙa. In har na mutu na je wajen Allah ba a tambaye ni wannan ukun ba, ban san su ba, na ce ba ruwana da su, za a ce ba zan shiga aljanna ba? To me za su ƙara mun, me za su raga mun? Illa dai kawai in yi ta bayanin su, a ɗauke su, a yi propaganda da su, a yaƙi a jahilai da suke so su fahimci addini. Shi ne kawai makasudin wannan issue ɗin. Tun yaushe ake yin su? Shekara 40 ana ta yi. Haka malamai su koma yarfe, su koma tsari, su koma duka biyun fa, ban ce ba ɓangaren ɗariƙa, mu kanmu a ɓangaren sunna da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren ƴan ƙalaƙato da ɓangaren duk abu ne ya zo ya rikici, kowa yake nema ya saki hanyarsa da ta dace ya hau. Shine matsalar. Don haka dukkanmu mu ji tsoron Allah. Malaman ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku karantar da al'umma. Malaman sufiya ba wai ka fito ka yi ɓaɓatu ba, ka ce jinin mutum ya halatta ko kaza, ai sai ka tsayan ma hujja, har sai ka tubar da shi kwana uku, sai ya zo ya ce ma ba haka yake nufi ba, baya nufin tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Domin shi ya san hukuncin wanda ya tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai jira a musulunci? Me zaka ɓata lokacin ka kana sallah kana azumi in kai wa manzon Allah irin wannan munanan maganganu? Me zaka jira? Ai ɓata lokaci kake kai sallah kai azumi. Haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Ba da haka ake addini ba, ba da ƙarya ba, da ƙage da juya magana ake addini, ba da haka ake addini ba. Dukkan mu fa dan Allah, dan a fahimta ake yi. Kai da kake kira kan sufiyarka dan a gane, to ci gaba da kira a gane. Kai da kake Ahlus sunna dan a gane, ka ci gaba da kira a gane. In dan Allah kake, in kuma dan ta more kuke yi, ku ba da haushi, ku hargitsa mutane, ku yi, to shikenan Allah yana kallon kowa kuma ya san zuciyar kowa. Ba ruwan Allah da sunnarka, ba ruwanka da sufiyarka, ba ruwanka, zuciyarka yake kallo. Dan me kake yi? Allah ya san dan abin da kake yi. Haka wannan ishu kuma ɗalibai na Ahlus sunna ina muku nasiha, dan Allah ku daina tattauna irin wannan ishu a kasuwa ko a wajen sana'a ko a cikin unguwa da mutane. Wannan ba tattauna ishin ɗaliban ilimi ba ne. Da wani ya kawo muku wannan, ku ce a tattauna me farillan sallah, me nawaqidul kufri, me yake warware musulunci, me yake warware alwala, ku rinka tattauna wannan. Menene ma'anar kuɗin haram, me ya cin kuɗin haram, ya yake hukunci, ku rinka tattauna wannan. Ku daina tattauna wannan a kasuwa, ku daina biye su. Duk wanda ya shiga tattauna wannan, ana zaƙulo ka ne a je a ce ku zo ku ji me mutanen za su ce, dan a toshe wasu su kasa fahimtar ka. Haka wannan ba abin tattauna ba ne, wannan maganganu dukkan wannan hadisan da ake karanta ba, duk malamai fa su Abubakar Gumi, su Dr. Ahmad Bamba, su waye duk sun karanta. Dr. Ahmad Bamba wasu hadisan ku je ku duba ƙasar ɗinsa yanzu da ya zo bai ma fassara ba, a larabcin ya wuce, ya san me yake, bai fassara ba. Da an je qala haddathana fulanin qala rasulullahi sai to qala sallallahu alaihi wasallam, sai haddace wuce kawai, sai fassara sai wuce, saboda ya san fassara wannan ba wani daɗin imani ba ne ba ko rage imani. To dan me zai za a mu daina ƙage, mu daina ƙarya, mu daina yarfe, mu daina juya mutane magana. Yin haka ba zai fitar da mu ba, za mu haifar da ɗa mai ido ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu.